Auren Zumunci, Episode 7, Episode na 7. Shi ko Abdullahi yana zuwa gida ya tarar da abokinsa Umar ya zo wajensa yana jiransa, yana ganinsa ya ce, "A lalle yau za a yi ruwa da ƙanƙara, Umar kai ne ka kawo min ziyara?" Umar ya yi dariya ya ce, "Lalle Abdullahi, har kana da bakin da za ka ce min haka? Ai ni ya kamata in faɗa maka wannan maganar, amma ba kai ka faɗa mun ba." Abdullahi ya ce, "Haba Umar, kai ma ka san yanayin aikina, yau muna wannan garin, gobe muna wancan garin, amma idan komai ya daidai zumunci zai ƙara ƙulluwa. Ka ce ka jima kana jira na." Ya ce, "Tun ɗazu na zo, Hajiya ta ce in zauna in jira ka, ba daɗewa za ka yi ba. Na buga wayarka kuma ta ƙi shiga, wai idan na buga sai a ce min wayar a kashe take." Abdullahi ya ce, "Ba za ka same ni ba, wayar tana kashe, ban kunna ba, na batta a gida, da ɗaya wayar na tafi, ita kuma baka da wannan lambar shi yasa. Ka ci abinci dai ko?" Ya ce, "A kai ma ka san hajiyarmu ba za ta banna haka ba. Abinci ta cika min ciki na na yi ƙad da shi, ka san girkin hajiyarmu akwai daɗi." Abdullahi ya ce, "Kai dai bari kawai, shi yasa nake addu'a Allah ya bani mata mai iya girki. Hajiya ta yi mana sabo da cin girki mai daɗi. Gaskiya idan na yi rashin sa'ar mata wacce bata iya girki ba za mu shiga rigima da ita, don ni ba zan ci kwamacalar girki ba." Ya ce, "Me ya zafi, tun da kai ka ɗauko ta ba sai ka zage ka dafa da kanka ba ku ci?" Ya ce, "Haba Umar, da me zan ji? Na dawo wajen aiki a gajiye kuma na dawo gida na hau kawar ɗora tukunya? A ba zai taɓa yiwuwa ba. Kamata yi kana dawowa wajen aiki a tare ka da haɗaɗɗen girki a baka ka ci, ba kai za ka hau kokawar ɗora tukunya ba. Allah ya ba mu mata na gari waɗanda suka iya komai." Umar ya ce, "Amin dai, Abdullahi, ka samu matar da za ka aura ne?" Abdullahi ya ce, "Yanzu ma daga wajenta nake." "A haba dai, ka ce da na sani na zo da wuri mu je mu kai mata ziyara." Abdullahi ya ce, "Ba komai, in dai muna raye wata rana za mu je ka ganta. A wace unguwa take?" Abdullahi ya gaya masa. "Ka ce ma ‘yar kusa da gida ce, to Allah ya sanya alheri." Ce, "Amin, Umar ka san wani abu? Auren zumunci ne fa." "Auren zumunci Abdullahi za ka yi? Wasu suna gudun auren zumunci, kai kana son auren?" Ya ce, "Eh, haka kowa yake cewa Umar, wai kan na yi auren zumunci saboda gudun rigima. Ka san shi auren zumunci yana da wani abu guda ɗaya. Idan ya yi daɗi dangi sun ji daɗi, idan kuma ya ɓaci dangi sai ka ga an ɓata, an rabu gida biyu, nan ɓangaren su goyi da bayan nan ɓangaren, wasu su goyi da bayan ɗaya ɓangaren. Illa auren zumunci kenan, dangi a raba kai gida biyu, a yi ta rigima. Matsalar da ake gudu kenan a auren zumunci saboda rigima." Eh wallahi kuwa. Umar, mu dai mun faɗa, da haka ai mana addu'ar Allah ya sa akwai alheri. "Amin, za mu taya ku da yin addu'a Abdullahi." Ya ce, "Kuma ka san wani abu? Mahaifin yarinyar da mahaifiyarta ba sa son auren. Gashi yarinyar ta dage ta ce sai ni, ni ma na dage sai ita. Ko abbanmu baya son auren. Da su yayi Abdurrahman duk ba sa so. Hajiya ce kawai take nuna mun son auren, ita ma na san don ta ga ina son abun ne, shi yasa take nuna mun tana so. Ka san Hajiya ta tana son abun da ke so, shi yasa take goyon bayana. Bacin haka ita ma da ta ƙi nuna amincewarta. Kai ma dai Abdullahi, ‘yan uwanka sun nuna ba sa son auren, ita ma iyayenta sun nuna ba sa son auren, to ku haƙura mana, sai ka ce dole?" Harara Abdullahi ya galla masa ya ce, "Allah ya baka haƙuri, na yi shiru." Umar ya faɗa yana dariya. Abdullahi ya ce, "Umar, baka san so ba, shi yasa ka faɗa min haka. Da a ce ka san yadda so yake ba za ka faɗa haka ba." Umar ya ce, "Abdullahi, kai kanka ka san na san so, ‘yan mata nawa muka yi soyayya da su, amma ka ce ban san so ba. Ai ni a harkar soyayya ina ganin sai dai na nuna maka." "A ƙarya kake yi, ka yadda tun da na ce maka baka san so ba, ka yadda kawai so ka sani amma baka san illar so ba.
Na san baka taɓa faɗawa cikin illar so ba, baka samu matsala ba, yarinya tana son ka, kai ma kana son ta, kuna son junanku kamar me, rana ɗaya a ce za a raba ka da ita. To ai ka shiga cikin matsala ko? Umar ya ce, gaskiya ban taɓa shiga cikin irin wannan matsalar ba. Ya ce, to kaga shi yasa na ce maka so kawai ka sani, baka san illar so ba. Haka ne, yanzu to ya kenan? Addu'a nake so ka taya ni da ita, Allah ya gyara lamarin. Umar ya yi dariya ya ce, shi yasa na ga kayi ɗan wuya, kalli ka ga yadda fa ka rame. Abdullahi ya ce, Umar, ba dole na yi ɗan wuya ba, ina ji ina gani za a raba ni da masoyiyata, wallahi ita ma baka ga yadda ta rame ba, da ni da ita mun koma abin tausayi. Eh, ku ci gaba da haƙuri, in kuka yi haƙuri nan gaba za ku ga amfanin haƙurinku insha Allah. Ka san an ce duk auren da ka ga an yi shi da ƙyar to ya fi ƙarko. Ya ce, to Allah ya sa zan yi nasara, da abin ya fara ban tsoro. Rago kawai, sai ka ce ba namiji ba, kai kana raki ita tana raki, to wane ne zai zama gwarzon a cikinku? Kai ne namiji, kai ya kamata ka zama gwarzo, ka riƙa ƙarfafa mata gwiwa. Duk wani abun da ya taso ka daure, ka jure har Allah ya baku nasara. Idan ka yi haka ka zama gwarzon namiji ba rago ba. Ka jure gwagwarmayar rayuwa, ba daga jan abu ka ce ka sare ba, jajircewa za ka yi ka tunkari fagen yaƙi. Abdullah, kai gwarzon namiji ne, na san ka daddakiya, ba ka da tsoro, ba kowane abu ba ne yake firgita ka, saboda haka ka jajirce kar ka ba mu kunya. Abdullahi ya riƙe kansa ya ce, kai, ni dai wannan lamari namu yana ban tsoro. Ce, kar ka ji komai Abdullahi, zan dage da taya ka roƙon Allah don ganin ka mallaki abin da kake so, ka ji ko? Abdullahi girgiza kai ya ce, na gode abokina. To a ranar sun daɗe suna hira da Umar sai bayan sallar isha sannan Umar suka yi sallama da Abdullahi ya tafi gida. To can kuma Saratu ta kalli Haniya ta ce, ke ko me yake damun ki Haniya kika rame haka, kin ga yadda kika koma kuwa? Haniya ta ce wa ƙawarta Saratu, na rame ko Saratu? Ta ce, wallahi baki ga yadda kika rame ba, amai da gudawa kika yi kika koma zuru-zuru haka? Da amai da gudawa na yi, na san idan na sha magani zan samu sauƙi. Matsala ce ta taso mun, na rasa inda zan sa kaina, baki san ƙangin rayuwar da na shiga ba. Kamar yaya? Kada yake ce kin faɗa cikin ƙangin son wani shi baya son ki. Allah ya sa ba son masu wani kike yi ba. Ina Saratu, ba ƙangin son maso wani na faɗa ba, hasali ma shi yana so na ina son shi, iyayena ne suka hana shi aure na, wai ba za su ba shi ni ba saboda wani ra'ayi nasu na daban. Ba shi da kyan hali ne? Ko ɗaya Saratu, yana da kyan halinsa, Abdullahi ya haɗa kyau ga kyan hali. Abdullahi bai da makusa ko kaɗan a ɓangarensa. Kin san wani abu? Abdullahi fa ɗan uwana ne, da mahaifinsa da mahaifina uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ta ce, to kuma shi ne ba za a baki shi ba, gashi kuma kuna matsayin ‘yan uwa ke da shi? Ke dai bari Saratu, na yi na yi abin ya ci tura, na rasa yadda zan yi, abubuwa sun dagule min. Wace shawara kike ganin za ki iya bani? Gaskiya shawarar da zan iya baki, ki jajirce, ki dage iyayenki sai sun baki wanda kike so. Kar ki yadda su naƙasa miki rayuwa su jefa ki cikin ƙangin rayuwa. Duk runtsi, duk wuya kar ki yadda ki auri wanda ba kya so. Musamman na ga iyayenki suna son ki, ba za su so su ga ɓacin ranki ba. Idan suka ga kin dage Abdullahi kike so, za su iya baki abin da kike so. Saratu, sun dage fa sosai akan ba zan auri Abdullahi ba, baki ga wayar da suke bani ba. Kar ki samu damuwa akan duk wahalar da za su baki, barazana ce suke yi miki don ganin sun tsoratar da ke kin janye ra'ayinki. Kina ganin dan in ce na haƙura da son Abdullahi shi yasa suke yi min haka? Ƙwarai da gaske, barazana ce kawai suke yi miki don ki rabu da shi. Idan suka ga kin dage akan ra'ayinki ba su da yadda za su yi da ke, dole su baki Abdullahi. Na san iyayenki suna son ki sosai, suna ji da ki, ba za su so su ga ɓacin ranki ba.
Idan har suna son kwanciyar hankalinki, za su baki ra'ayin da kika zaɓa. Ta ce, amma ko Sara, na gode da shawarar da kika bani, zan kuma dagewa don ganin na samu abin da nake so. Ki dage, kin ji ko? Ya sunan wanda suke so su bakin? Wallahi Sara, ba su faɗa min sunan shi ba, hasali ma ban san kowaye suke so su ban ba. Ashe ma baki taɓa ganinsa ba? Ina na gan shi, magana kawai suke yi ta baki wai za su haɗa ni da wani. Ta ce, kin san wani abu Haniya? Da za ki yadda ki taho mu je in raka ki wajen wani malami ya yi miki roƙon Allah akan iyayen nan naki su amince da magana Abdullahi, ya ɗaure musu bakinsu, ba za su koma cewa ba sa son Abdullahi ba. In dai muka je wajen malamin da ke, sai kin yi mamakin aikinsa, ya iya aiki sosai, aikinsa kamar yankan wuƙa. Abin ya ba Haniya mamaki da ta ji Sara ta ce mata su je wajen malami, yanzu kamar Sara mai ƙananun shekaru har ta san wajen malamai kamata. Haniya ta kasa ce mata uffan, ta yi kasake tana kallonta. Sara ta kalle ta ga ta zuba mata ido, kallonta kawai take yi, ta ce, tunanin me kike yi Haniya? Ina magana kin tafi wata duniya ta daban. Abdullahi kike tunani? In dai Abdullahi ne, ki kwantar da hankalinki, yana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda kike ciki. Haniya ta kalle ta ta ce, ke ni ba Abdullahi nake tunani ba, maganar da kika faɗa min ce ta ban mamaki. Yanzu Sara kamar ki har kin san ki je wajen malami ya yi miki asiri? Ko aure fa baki taɓa yi ba, duka duka nawa kike? Ki ba wata babba ba, amma kin san ki je ki durƙusa a wajen malamai? To Saratu, ki ji tsoron Allah, kar ki je ki shigar da kanki hanyar da za ki kauce hanya. Sara ta yi murmushi ta ce, Haniya kenan, har yanzu kanki a cikin tukunya yake, na ga alama kanki bai waye ba. An faɗa miki ‘'yan mata zama suke yi yanzu? Ai duk budurwar da kika ga bata iya zuwa wajen malamai ba, to ba ta da hatsabiban ƙawaye. Kin san wasu abubuwa da dama idan ka haɗu da hatsabiban ƙawaye su suke nuna maka su. Wata ma uwarta bata taɓa zuwa wajen boka ba ko malam, amma sai ka ga ita ‘yar ta san hanyar zuwa wajen boka da malamai, ta bar uwar a gida a zaune ita ta tafi. Haniya ta ce, to ai shi yasa ake so iyaye su sa ido a kan ‘ya'yansu don ganin irin ƙawayen da ‘ya'yansu suke ƙawance da su, don gudun kar a koya wa ‘yarka mummunar ɗabi'a. Haka ma ɗa namiji shi ma dole a kula da shi da abokan da yake mu'amala da su, kar a jefa ɗanka cikin mummunar ɗabi'a. Ta ce, wannan haka yake Haniya, iyaye yana da kyau su riƙa kula waɗanda ‘ya'yansu suke mu'amala da su, musamman a wannan zamanin da abubuwa suka yi yawa. Duk da ‘yan mata da samarin ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, akwai shiryayyu, wasu su suke ɓata wasu. Ta ce, kamar yadda aka ɓata ni da zuwa wajen malamai ba, Allah ya sa ba na zuwa wajen boka, ni ma ina zaune a gida ƙawata ta kawo min wannan shawarar. Haniya ta ce, amma ke ma dai Sara kin so zuwa ne, da ba ki so ku je ba, da ba za ki bi ta ba. Ta ce, Haniya ke dai ki ce Allah ya shirya mu, daɗin bakinta ya sa na biye mata. Ta ce, kin san Allah Saratu, ba daɗin baki za ki yi min ba, ko me za ki yi min idan ba ina da niyyar zuwa ba ban ga yadda za a yi in bi ki ba. Ni duk abin da yake damuna Allah nake kaiwa kuka na ya share min hawaye na ba tare da na je wajen wani boka ba ko malam. Su ma fa Allah suke roƙo ya biya musu buƙata. Ni ma sai in tashi cikin dare in ta addu'a ina roƙon Allah ya biya min buƙatata akan abin da ya dame ni. Idan har ka dogara ga Allah cewa shi ne mai yin komai, za ka ga biyan buƙata insha Allah. Ke ma Sara, idan abu ya dame ki, ki kai wa Allah kukanki, shi zai yi miki maganin abin da yake damunki, kin ji ko? Kamar gaske Sara ta ce, na gode Haniya da shawarar da kika bani, Allah ya ban mu tare. Suka ci gaba da hirarsu ta arziki. Wayar Haniya ce ta yi ƙara, Sara ta kai hannunta da sauri ta ɗau wayar ta duba, sai ta ga sunan wanda ya bugo, ta ga an rubuta Abdullahi Masoyi. Ta yi murmushi ta ce, yaya Haniya, lalle kuna cikin shauƙin son junanku, har wani suna aka sa masa Abdullahi Masoyi? Haniya ta ce, ke ya kika gani, bai dace da sunan ba? Ta ce, ya dace mana sosai ma.
Haniya ta ce, "Ni ba ni wayar, kar ta katse ban ɗaga ba." Haniya ta amshi wayar a hannun Sara, ta ɗago ta ƙara ƙarfin lasifika, ana jin murya Abdullahi a fili. Ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya sahibata, ina fatan kina cikin ƙoshin lafiya kamar yadda nake ciki." Ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "Allah ya ƙara yadda da kai da aminci a gare ka." "Amin ya sahibata, na san zaki mamaki idan na ce miki gane a gidanku na zo ina jiran fitowarki." "Da gaske kake?" "Ai ba zancen wasa a wannan maganar, ina jiranki." "To gani nan zuwa. Allah ya fito min da ke lafiya." "Amin ya masoyina." Ya kashe wayar, Haniya ta kama tsalle tana munna. Sara kuwa da ta ji yadda suke yin magana a waya, tuni sun riga sun gama burge ta, kawai sai ta yi kasake tana kallon Haniya. Nan fa ta hau shiryawa, aka hau cin kwalliya. Sara ta bi ta da kallo ta ce, "Lalle Haniya, da alama kuna matuƙar ƙaunar junanku, kun burge ni sosai." Haniya ta yi murmushi ta ce, "Sara, wannan ma kaɗan kika gani in dai mu ne, ai gogon nawa ya iya kalamai masu rikitarwa." "A ai da alama, gashi nan na gani." Sara ta ce, "Da rabon mu haɗu da shi mu gaisa." Ta ce, "Eh, haka ne, yau za ki ga Abdullahi na."